Bari na yi amfani da wannan lokaci na amsa tambayoyi in ɗan yi mana nasiha gajeriya da ni kaina da 'yan uwana masu saurare na anan kusa ko nesa. Ina so ne in ɗan mana tambihi akan wata nukuta mai muhimmanci wanda mun kusa mu manta ta, ko ana neman a mantar da mu da ita da gangan da kuma manufa don cimma wasu buƙatu munana nan gaba da za su iya faruwa a cikin wannan al'umma. Wannan abu shine shiga tsakanin malamai masu da'awa, masu karantarwa da kuma al'ummar da suke karantar da su. Shiga tsakaninsu, raba tsakaninsu. Shiga tsakaninsu, a cire musu daraja da ganin kimar malaman addininsu. Shiga tsakaninsu, a cire musu aminci daga bakunan malaman da suke karantar da su addini. A sa musu shakka, a sa musu zargi, daga ƙarshe a sa musu ƙiyayya, daga ƙarshe ya kai ga su ɗauki makami masu yaƙi malamansu. A wannan zamanin akwai ƙasashen da an kai ga wannan matsayi na al'ummar da malaman suke mata hidima, suke karantar da ita, ita ce take ɗaukan makami ta yaƙi malamin. Suna nan, akwai wasu ƙasashe wanda sun fara wannan. Sukan iya kashe malami ko a bi shi a illata shi saboda ya faɗi wata magana da ta saɓa wa ra'ayin wani ko ta saɓa wa tunanin wani. Ba wai fa hukuma ba, a'a, ɗaiɗaikun mutane, gama garin mutane. To yanzu wannan hanyar idan 'yan Najeriya ba su yi a hankali ba, to ita ce ake tadarruji matakala a hankali a hankali ana kai su gare shi. Ku 'yan Najeriya musulmi, duniya ta shaida, an yi bincike an tabbatar musulminku babu abin da ya fi muku muhimmanci irin addinin. Wannan duk duniya, da kafiri da musulmi da wanda ba musulmi ba, bincike ya tabbatar da haka. In ana so a tambaya 'yan Najeriya ko 'yan Afirka menene ya fi muhimmanci a rayuwarsu, shine addini. Wannan an yi ittifaki. To yaya za a yi a raba ku da addinin? Sai aka duba wani addini ne yake da ƙarfi, addinin musulunci. Duk inda kaga ɗan Kirista yana da himma da addininsa, duk inda kaga musulmi yana da riko da addininsa. Kuma sun bincika suka ga cewa to wai biya ake yi ne ake addinin nan? Ba biya ake ba. Magani ne ake allura a cusa wa mutum wannan ra'ayin addinin? A'a. To menene? Sai suka gano cewa daga cikin karantarwa ne. Tsabar karatu da ake faro muku tun kuna jarirai, kuna ƙanana, ana haifan mutum Allah ake kira, yana tashi Allah ake kira. Sai a babban wanda yaro zai fara alaƙa da shi shine malamin addini a Islamiyya. Sai suka lura cewa ashe kuna da wata alaƙa tun alfijirin rayuwarku da malamanku, kuma masu addini a cikinku har su mutu ba sa rabuwa da malamansu. To yaya za a yi a raba tsakaninku da malaman nan don a samu a shigar da wani abin da ake so a shigar? 'Yan siyasa sun yi karatu, sun bincika, sun ga cewa duk ɗan siyasan da ya shiga layin addini, ya taɓa addini, baya kai labari. Mu dai a irin ƙasashenmu a nan, me ya ka da shi? Fada da addini. Su da kansu sun gaya wa kansu, sun sani. Me yasa? Saboda al'ummar da za su jefa masa ƙuri'ar suna da kula da addini. Sun duba sun gani in suna so su ci zaɓe ma suna iya amfani da addini, ko da da ƙarya ne. Mutum ya sifar addini ko ya shiga wata harka ta addini, ya nuna yana son malamai ko yana son masu da'awa, Ko in dai an nuna muku addini, to an gama sai ku, ko ba a ba ku kobo ba. Sun san da wannan. Gwamnati ta sani duk dokar da za ta saka in ta ci karo da addini, to tana shan wahala akan abi wannan dokar. Dole sai ta nemi malaman addini ta sa a rarrashi mutane a ce a yi kaza, ba haka ake nufi ba, kaza ake nufi. Sai suka gano cewa ashe kuna da wata alaƙa mai ƙarfi da addini. To wa yake koya muku addinin nan? Su ne malamai. Malaman nan tun daga na islamiyya, tun yan alif an baki wauzal ba alu baki lallan haƙuri, tun yan ahlari, tun yan ishimawi, tun yan kaza. To kuma addinin nan is an obstacle. Menene obstacle? Wata matsala da zai hana wasu su samu biyan buƙatar wani abun da suke so, ko a siyasance ko a duniyance. Idan mutum yana so ya shimfiɗa rashin mutunci a cikin wannan al'ummar, to matsalar al'ummar tana zuwa wurin wa'azi, tana jin huɗubar juma'a, tana jin, tana sallar idi, tana kaza, tana kaza, jininta akwai addini. Kuma wa ke sa ta ta yi wannan? Malamai. To ya za su yi su rugurguje muku wannan tunani, su rinka shimfiɗa muku abin da suka ga dama? Dole sai su rushe addini. Ba za a rushe addini ba kuma sai an rushe malamai. Shi rushe malamin ko shi rushe addinin ba wai iya rushe malami kaɗai ba, akwai hanyoyi da yawa, wannan lokaci bai ba da za mu faɗe su, amma dai wasu ana nan an ma shiga ana ta yi duk ba mu farga ba, an yi nisa. Akwai misalan su da yawa. Sai dai mutum ya shiga gida ya kuka ya kuka ya fito, amma tafiya ta tafi, ba za ma a gane ka ba yanzu. To daga cikin hanyar faɗa da addini, a raba mutane da addini, shine a yi ƙoƙari a yi faɗa da malaman addinin. Ba wai faɗa na harbi da makami ba, ba wai na aje a kashe malami ba, a'a, ya za a yi discrediting? Me discrediting? A zubar mai da mutunci, a rage mai daraja a cikin al'ummar da take ganin sa yana da kima. Duk sun sani cewa babu wani shugaba guda ɗaya na soja ko na siyasa da yake da darajar malamin addini a ƙasar nan, su sun sani. Kuma duk wanda za su shiga su watsa su, sun shiga sun watsa su, sun keta, sun ci mutuncinsu. Abin da ya saura musu malaman addini. Yanzu yaƙin da ake yi, ya za a keta malaman addini, ko da ya haɗa su faɗa a tsakani, duk kuna ji kuna gani. Wancan malamin addini yana bala'i da wannan, wannan yana bala'i, duk shiri ne. Ko kuma a sa su faɗa da ɗalibansu da malamansu, ko kuma a sa su faɗa da 'yan jahilan cikinsu da malamansu. Duka wannan duk suna yi. Menene manufar? Shine idan ta watse, malaman addinin suka zama ba su da credit, ba su da kima, ba su da daraja, to malami ya isa ya zo ya ja maka aya ko hadisi? Ai tunda an nuna maka bai da aminci, to ko ayar ma in ya kawo maka zaka ce ba ta da aminci, fassara ƙarya yi. In ya jawo maka hadisin ma, ko daga cikin Madina ya ɗauko shi kawo, za ta yi wannan malamin da ya yi kaza ba za mu karɓa ba. To sai a wayi gari ba wani wanda zai ce muku ku bi Allah ku bi, ku bari ku bari. Shikenan duniya ta koma hannun arna, Yahudawa, maƙiya Allah, 'yan gurguzu. Ita ce fa manufar. Mutane kamata ya su nutsu. Kuma wani ma yana yin aikin wallahi bai san yana yi ba malam. Aiki suke wa wasu ba su ma san suna yi ba. Wani yana yi dan neman suna, dan neman shura. Wani ana ganin jarumi ne shi, yana da jarinta, baya tsoron kowa. To sai a zo a shiga ta hanyar jarintan nan tasa, sai a yi amfani da shi a yi fada da addinin da iyayensa da kakanninsa suka rayu a kai, bai sani ba. Ka zo ka yaƙi abin da yake mutuncinka, ka yaƙi abin da yake kimarka. Ina kira ga samari matasa, ku farga, yanzu lokacin ilimi ne, lokaci ne na karatu, lokaci ne na wayewa. Yanzu wata guguwa ce ake ta faɗa da musulunci da musulmai da kuma da'awa. Idan aka cire maka aminci akan malamin da yake karantar da kai, ba wata huduba da wani zai zo ya gaya maka ya saka kuka fa, ba wani tafsiri da wani zai fassara maka ya saka wai ka ji ka saboda me? Wallahi malam yana fara hura lasfika, ka san me zaka tuno? Wannan laifin, wannan kazantar da aka liƙa masa, ita zaka rinka tunawa. Wani ce tashi mutum baran saurare shi ba, wani za a wayi gari ma za a ce malaman banza, malaman ƙarya, maƙaryata.
Akwai 'yan iska ma irinsu, akwai masu son kuɗi ma irinsu, akwai masu kaza, akwai masu kaza. Ita gwamnati ta san cewa ba ta cin nasara a siyasance sai ta yi tafiya da malamai na addinin, ko musamman na addinin musulunci, a cikinsa nake ci nake magana. To yaya za a yi a murda musulmin nan a sa su su rinka yin abin da ake so cikin sauƙi? Ko dai a bi addinin, to addinin bai zai wajen turawa ba za su bari a bi addinin ba. Ko kuma waɗanda suke baku addinin kuke zuƙa, a cire muku mutuncinsu, a cire muku darajarsu, a cire muku kimarsu, a zubar da darajarsu, ya zama ba su da wani kima, ba wanda zai magana ku ɗauke shi da kima. Shekaru a hankali a hankali a hankali za a zo. Wallahi malam, a ƙasar nan ba na so na faɗa, a cikin ƙasashen nan namu malam, an kai lokacin da a wasu ƙasashen wallahi malami yana kan mumbari yana magana, wani ana a cikin masallaci ba zai ɗaga hannu ya ce ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Zai ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ƙarya sauko. Wallahi akwai inda suke haka. Me yasa? An sai da aka bi hanyar da aka zubar da kimar malaman suka zama ba su da daraja. Shi sa wanda zai ba su kariyar ma an sa masa shakka. To ni wani da nake bin su kuma shi ma ɗin ƙarya yake yi, to ya za a yi? Shikenan sai duniya ta zama hannun ashararai, mutanen banza. Waye barazanar su? Malaman addini. Duk ɗan mutunci, ɗan arziki da ya san ya kamata, ko me zai yi a duniya, ko suna zai nema, yakan yi tunani ya ga wannan abun ya mutu bidini, yana da alaƙa da addininsa. In na yi wannan abun ba zai iya taɓa addini na ba, ba zai iya nuna na zato ba. Mai hankali, mai wayo wayayye ɗan zamani wanda ya san me yake, ko me zai yi, yana duba me zai biyo gobe, dan kada wannan abin ya zo ya jawo masa wata matsala ko ya jawo al'ummarsa matsala, to bai zai yi ba. Amma wawa wanda bai da tunanin gobe da jibi, to shi ya yadda yayi ƙunar baƙin wake yayi kawai, ko yanzu ma zai mutu ma gaba ɗaya ta ƙare, shi kenan da yayi. Wataƙila ko da yana rayuwa ya zama irrelevant a cikin mutane. Ina kira ga al'ummata, ku farga, ku riƙe addinin ku a matakin farko, kuma ku riƙe malamanku masu koyar da ku addini. Na farko ina so ku gane, daga cikin inda malamin addini ya fi ko ina shan wahala a duniya akwai Najeriya. Kuma ku je ku bincika. Daga cikin inda malami ya fi ko ina wahala akwai Najeriya. Kowa yana da gatan a taimake shi, a agaza masa a tasowarsa, abin da yake yana da muhimmanci. Amma banda malamin addini, yawanci malaman ku na addini, ku je ku bincika ku ga duk wanda ya zama malami zaga juhud ne fardi. Juhud ne fardi. Abin da nake nufi, ma'ana wani ƙoƙari ne nasa na kansa ko ubansa ko uwarsa suka sa yayi, amma ba wai al'umma ce ta taimake shi ya je ilimin ba. In ka ga an taimaki mai ilimin addini ya je ya karatun addini, to ba dai a gwamnatin Najeriya ba, ba dai a tsarin mulkin Najeriya ba, sai dai wata ƙasa ko Saudiya ta turo mai scholarship, ko Kuwait ta turo mai scholarship, ko Misra turo mai scholarship, ya je ya karanto tafsiri, ya karanto hadisi, ya karanto ilimi, kuma ya dawo ya yi hidima wa wannan ƙasar, wa al'ummar. Amma da yawa ana ba su scholarship su je su yi aikin banza ma su je su dawo. Mutum zai zo ma ya ƙaryar siyasa ma a bashi biliyoyin kuɗi. Wani abu sai Najeriya, mawaƙi a masa liƙin biliyan, mawaƙi a masa liƙin miliyan kaza, mawaƙi ya yi waƙar minti 7 a yi masa ruwan motoci na naira miliyan kaza kaza kaza. Amma yaro zai taso anguwa a ga yana da kaifin hadda Ƙur'ani, bai da uba bai da uwa, amma ba wanda zai ce bari in ɗauki nauyinsa ya je ya yi karatun Ƙur'anin nan ya zama babban malami, ya zama limamin mu a unguwa. Bari in kai shi Sudan ya yi karatu, bari in kai shi Misira ya yi karatu, bari in kai shi Saudiya ya karatu. Ba mu da wannan tsarin a cikin al'umma. In ka ga yaro ya samu scholarship ya tafi, to jihud ne fardi, ƙoƙari ne nasa na karan kansa ya shiga ya nemo scholarship, ba wai wani tsarin ba na ƙasar. To duk malami yawanci in yayi karatu, to shi ba kansa yau wannan karatun. Abu na biyu, ba wani malamin da zai zo yayi karatu wai yana neman wani abu mutane su ba shi wani abu a biya kuɗi. Ba a biya, kyauta ne. Sai ka shekara 30 40 kana hidiman mutane, ka musulmanci da asuba da azhar da la'asar Da magariba da isha'i. Ba wanda ya taɓa tambayan kana da gidan zama, ba wanda ya taɓa tsammanin yarka budurwa ka samu kuɗin aurar da ita, ba wanda ya taɓa bincika kana iya biyan kuɗin makarantar yayanka. Amma sun iya bincike, an ɗora su akan wata aƙida ta Yahudanci da sun ga malamin su ya canza riga, to sai a kafa kwamiti a kansa a bincike shi. Wallahi a ƙasar nan malam akwai malamin da tafsiri ya je, wani attajiri ya ji daɗin karatunsa, ya ga yana yawo bai da mota, ya sai masa mota ya bashi, zai dawo tafsiri ya bashi, ya bashi, ya dawo da motar nan. Ka san yana dawowa sai aka kafa kwamiti a masallacinsa, aka kafa mai kwamiti za a binciki malam ina ya samu kuɗi ya sai mota. Saboda bai yi bayani a lasfika ya aka yi sai motar nan. Sai Najeriya. Su ba su yadda malamin addini ya samu rufin asiri ba, ba su yadda ba. In dai wani ya taba tambaya a nan masallacin ya zo yake tambayan cikin ɗalibai, ni da nake muku magana misali, wai wannan malamin naku me aikinsa? Sai yaron ya zo ya gaya mu, sai na ce ka je ka ce masa fashi da makami nake. Ba shi kenan ba, fashi da makami. Me yasa za ka rayu mai aikinka? Sai ya ce masa a'a, malamin makaranta ne, malamin jami'a ne kamar yadda kowa yake zuwa, manomi ne, yana noma, yana kuma bin hanyoyin da zai rayu shi ma kamar yadda kake yi wanda yake. Malam Bahaushe yanzu yanzu za a canja masa tunani akan abin da iya yadda da shi, a ɗora shi akan wani abu na kuskure. Irin waɗannan 'yan social media da suke zuwa suna ɗauko wani topic, na farko za su samu mabiya, su samu kuɗi a YouTube ɗinsu, ku kalle su a ba su kuɗi. Na biyu za su yi shuhura, mutum zai iya duk abin da zai yi samu shuhura. Na uku sun yi wa turawa aiki, mu kyautata musu zato ba san suna yi ba, ko ba ka ba ne ba? Wataƙila kuma sun san suna yi, wataƙila kuma ba su ne damuwar ba, a'a damuwar tana ƙasa. Duk lokacin da muka wayi gari za a fara tuhumar malaman addininmu, a ɗauko wani wallahi ɗauki daidai za, ɗauki daidai za. Kuma malam wawaye ba su da wayo, sai su yi abin ma na wauta da kowa ma zai gane kuskurensu. Yanzu a nan ƙasar fa aka zo aka yi ta yada, aka ce ai gwamnati ta kira malamai ta raba musu miliyan 16 shida. Wawaye, wawaye, wawa, me yin abin ma wawa bai da wayo. Wai sai aka zo wai ana yada wai a social media, wai sai aka ce malam wane wane, sai aka sa account din da sender din, sai aka sa Tinubu. Kaji dama yanzu sha mai shi account number din Tinubu, daman Tinubu ne a rubuce. Sai aka sa wai an yi fake alert, wai sai aka sa wai Tinubu, wai sai aka sa kaza, sai aka sa sunan kaza. Irin wannan wai waɗannan mutanen masu wannan tunanin, wai su ne za su iya kawo wata magana don su bata wani waye yadda. Kowane mai hankali wanda ya yi boko ko ya san me yake yana gani ya san hauka ne. Ko kun san waye Tinubu yake ba kuɗi yayi? Kun sani, kun san waɗanda yake wa hidimar, kun san wanda yake kashe wa kuɗin. Malaman addinin ƙasar nan yanzu a Kano akwai malamai ko? Na rantse muku da Allah mafi rinjayen malaman Kano wallahi ba su da gidan zama nasu, ku je ku bincika. Duk yawanci yan haya ne. Ku je ga assignment na baku, ka irga malami 20 da ka sani, in Allah ya sa sai ka samu 15 bai da gidan zama. Ka ji ɗaya? Duk malaman da kuka sani a garin nan na Kano gaba ɗaya ku gaya mu wa yake da rantsatsiyar mota ta fita gari ta zuwa taro ta wani abu, waye? Ina mota take, wa take? Amma za a iya gaya maka mawaƙiya guda ɗaya, 'yar amshi ce ma, tana yawo da motar miliyan 300 400 a titin Gadon Ƙaya, Zoo Road, ina ne da ina ne. Haka ne? Motar da za su hau fa su je rufe asiri ba su shi. Ka san yanzu wa'azi in za a je taron wa'azi, za a je wani gari, za a yi taron malamai, bus guda ɗaya da za a je ba a da mota lafiyayya da za a je duk garin nan. Kowane malami da kake gani, in ka ji nauyin da yake kansa, wahalhalun da suke kansa, larurorin gida tsakanin 'ya'yansa, matansa, waye waye ɗansa, wallahi tallahi sai ka tausaya masa. Amma bai daina limanci ba, bai daina tafsiri ba, bai daina karantarwa ba, saboda yanayi ne don Allah. Ku yi wa malamanku addu'a, Ku taimake su, Allah ya taimake su, ci gaba da karantar da ku, kar a raba ku da su. Waɗannan 'yan iskan garin, in kuka gwatsar da malaman kuka bi waɗannan, za su kai ku su baro ne. Shi malami ko a karan kansa zai yi sallar sai nafilar sai ya mutu, Allah ya ɗauke shi. Ai kun ga yadda Allah yake girmama malaman ko? Da haka wani yaƙi ne aka ɗauko na faɗa da addini da musulunci da musulmai. Yanzu bari in gaya muku abin da suke so a siyasa. Sun riga sun san cewa siyasar Najeriya ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da malaman addini. Da haka ya za su yi discrediting ɗin malaman addini? Wallahi tallahi malam, duk wannan shiri ne na siyasar da za ta zo nan gaba. Saboda sun sani cewa har yanzu mutanen Najeriya, mutanen arewacin Najeriya, wallahi har kudancin su, Yarbawan su da waye, suna girmama alfa alfa su. Malamai suna da kima. Da haka wani shiri za a yi a zubar da kimar malaman nan, a nuna ba su da daraja ta yadda ba su ce kaza ba. Da haka duk ɗan iskan da suka ɗauko mara mutunci suka ɗora, to wa zai ce kar ku zaɓe shi, kuma wa zai ce ai wa'azi ai kaza? Babu. To ai masu muku wa'azin gaba ɗaya ba su da mutunci, an mai da su barayi, an mai da su azzalumai, an mai da su kaza, an mai da su kaza, a ƙasa irin wacce ba ta da doka. To bari a fara shiri ya za a zubar da kimar su, a zubar da darajar su. Malam, wallahi tallahi malam, duk mutanen nan muna taro da su, duk mun san abin da suke faɗa. Ba sa son malami ya shiga harkar cikin harkar su, ba sa so su ji ana magana akan harkar su, suke a bar su ta zalunci. Kana yin wa'azi akan abin da ya shafi wani barna, sai a yanki magana ka, sai a ɗauko hoton wani a haɗa ka da shi, sai a je a nuna masa, shi kenan ya kulla ma gaba, ya ta maka sharri. Abin da suke so kenan. Da haka ku yi addu'a, irin wannan bala'ai da ake ta kullawa, ake ta kawowa don a rusa mana tafiya, a rusa mana tunani. Wallahi tallahi in mun tsaya muka zama wayayyu, za mu gane duk wanda ya ci mana mutuncin addini, mu ci mutuncinsa. Kuma wajen addini no going area ne. Kuma ku daina ruɗuwa da wasu daga cikin 'yan bid'a, daman suna cikin wani haushi ne. Su abin da ya dame su ba wai don abin da ake faɗa akan malaman yayi ba ne, a'a, su daman kaso su ba ta ci, ba a sauraron su, ba a jin su, ba a gane magana, in sun yi ma ba a ganewa. Rikici su ta tattaro rikici, kowa yake so ya samu mashiga, sai wani abu na rashin mutunci don a ta ɗaukan hotonsa ana yaɗawa, shi ya samu credit ɗinsa. To zai iya zuwa ya goyi bayan rashin gaskiya dan me? Dan a ce shi ma jarumi ne, ai su wani su ne masu tsoron Allah. Wallahi mala, a ƙasar nan akwai waɗanda kawai suna tada ƙura ne, ba wai dan wani abu, kawai don samu mabiya ne. Har yanzu ba ku gane ba, har yanzu ba ku fahimta ba. Da kar ku bari a sa muku shakka akan addinin ku da da'awar ku. Kuma shi dama alhamdulillah malamin addini ai ba annabi ba ne. Annabi shine ma'sum. Me ma'sum? An tsare shi baya laifi. Ba wani malamin da ya isa ya ce baya laifi. Yanzu ni nan nake muku surutun nan, ina da laifuffuka na tsakani da Allah. In naje ne ta istighfari, in ta kuka, Allah ya yafe mu. Wataƙila ina da shi tsakanina da 'ya'yana, wataƙila tsakanina da iyalina, wataƙila tsakanina da maƙotana, wataƙila na tauye wani haƙƙi. Ɗan adam ne ni. Kenan in mutum malami ya zama mai wa'azi, mai da'awa, baya nuna cewa wai ba zai laifi ba. Wai a ce wai bai yi laifi ba shine bakon abu. Da haka in an ɗauko ya yi laifi, to shikenan ya yi laifi, to ake alherin da ya fa. Yau da annabi ne sai ya zama abun bako. Annabi ya yi laifi, annabi ya yi zunubi, annabi ya yi kaza. Ah, to wanda daman ba annabi ba ne, to akwai wani abu bako dan ya yi laifi? Kaddara ma ya yi laifin. Sannan neman kuɗi da sana'a ai ba aibu ba ne. Dan kana ɗan Najeriya, ka je ka yi sana'a ko ka buɗe banki, kana da akawun kaza, kana da akawun kaza. Yanzu mutum zai iya buɗe akawun saboda 'ya'yansa da zai aurar da su 'yan mata, wani akawun ne for that purpose. Zai buɗe akawun saboda noman da yake na gona, duk harkar da ya samu wannan akawun ɗin. Zai buɗe wani akawun wataƙila na makarantar sa ce ta islamiyya. Zai buɗe wani akawun wataƙila na makarantar bokonsa ne. Zai buɗe wani akawun na business ɗinsa ne na kankana da ayaba da yake yi. Zai buɗe wani akawun na business ɗinsa ne na takalma da yake siya. Zai buɗe wani, tunda Najeriya ta halatta mutum ya buɗe akawun ko nawa ne. Yanzu akwai wani aibu dan an samu mutum yana da akawun 30 ko 40 ko 60, me a ciki? Ɗaiɗaikun mutane ma wanda bai kai ya kawo ba zai iya buɗe akawun huɗu, biyar, shida. In banda mutum wawa ne bai da wayo ba, ya zaka zargi mutum da yayi wannan? Ai ba aibu ba ne. Ai ana zargin mutum in ya aikata abin da yake a ƙasa laifi ne, kuskure ne. To kaga bokon ma ba su iya bokon ba, wayewan ma ba su santa ba.
To shine in mutum zai abun na barna, wani lokacin sai Allah ya toshe masa basira. Kwangila, kowa ya halatta, ɗan Najeriya ne, ba ayar da tace dan kai malamin addini ne kar kai kwangila. Yanzu nan ina wa'azin nan, sai ka ce, "Malam, ina da wata kwangila, dan Allah zaka gina min wata firamare." Wallahi sai mu yi ciniki da kai, sai in karɓa. In ba da kuɗin, sai in je wajen Malam Faruk, ɗan kasuwa ne, wajen wani mu haɗa, zan yi kwangila, abinda na samu ka samu, ni ma in samu. Akwai laifi? Kurin dan na riƙe Zadul Mustaqni ina fasara, ni ba zan nemi kuɗi ba? Ba ku da adalci. Ina da 'ya'ya, ina da mata, ina so in hau mota, ina so in je Makka, ina so in je umra, ina so in biya kuɗin makaranta, ina so ni ma dan karye kashin kaza in dan taba in ji daɗi, ko ba ka ba ne? Yanzu dan Allah mala, akwai laifi in na shiga hanyar da zan nemi kuɗi? Mali hadar rasuli yakulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi, laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira, aw yulqa ilayhi kanzun, aw yulqa ilayhi kanzun. Allah ya ce wannan menene a gaba? Aw takun lahu jannatun ya'kulu minha. Wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Magana ce ta kafirai wawaye. Duk wanda ya samu dama ya nemi kuɗin shi. Kuma ina so na gaya muku, kun ga mu yara ne masu tasowa ne, wallahi malam, muna yin da'awa ko muna neman kuɗin mu. Allah, saboda wallahi idan baka nemi ka rufa kanka asiri ba, za a tozarta ka, za ka wulaƙanta. Na rantse da Allah, yunwa sai ta kashe ka da iyalinka a cikin ɗakinka. Wallahi, wallahi 'ya'yanka ba za su je su yi karatu ba, kuma ba wanda zai baka. In ɗan siyasa ya kira ya baka, saboda biyan bukatarsa ce. Da ya ga ya baka, baka biya bukatarsa ba, gobe zai baka ba. Da haka ya mutum zai zama waye da hankalinsa bai nemi rufin asiri ba? Bokon nan muna yi, duk yawancin mu duk yan boko ne. Mu ja aya, mu ja hadisi, ko mu je jami'a mu turanci. Me laifi a ciki? Babu laifi. To akwai laifi dan kaga wata kila kaga ina da kuɗi, ko na yi wata kwangila na samu 100,000 kaza ko miliyan kaza, akwai wani laifi? Kar ku zama gidadawa, kar ku zama abun aibu. Kai farin ciki malamin ka yana da rufin asiri. Kan malamin ka ya zama dan Allah ba ku mu samu, kai ya zama dan barandan yan siyasa. Kar malamin ka ya zo yana neman me zai ci, me zai sha, babu, a je a zage shi saboda talauci. Wanda a ce yana da rufin asiri ya taimaka wa addini, yayi da awarsa. Kenan kowane malami yana zaman kanshi ne, yana kuma nemo wa kansa me zai rufa kansa asiri. Ba a hana wani ya taimake shi ba, ba a hana wani ya agaza masa ba. Yanzu misali, bari in tambaye ku, in rufe muku da shi. Ai gwamnati tana ba da tallafi, tana ba da agaji. Yanzu a matsayinka na ɗan Najeriya, sai gwamnan Kano ya kira ka ya baka naira miliyan 30, akwai mai hankalin da zai zage ka? Taimakon ka yi. As a governor yana da jurisdiction da zai iya wannan, yana da dama ya baka wata kwangila. A minista ne, a ministry ɗinsa, sai ya kira ka ya baka kwangilar naira miliyan 500 a matsayinka na ɗan ƙasa. Dan Allah, ko da zai ja maka aya ce ka yi kuskure? To wace aya ce da hadisi ta ce in malamin addini ne haram ne ya je ya nemi kuɗi a kantin kwari? Wace aya ne da hadisi ta ce in malami yana so ya samu rufin asiri ya je ya sana'ar da zai taimaki kansa, ya taimaki iyayensa da iyalansa? To ya ake so a juya abun? In sun yi bara ku zage su, in sun je gidan masu kuɗi ku wulaƙanta su, ku ɗau hoton su ku ce sun je roƙo, in sun je gindin 'yan siyasa ku ce ba malaman Allah ba ne. To kuma in sun yi sana'ar kuma ku bi su ku ce ga sunan suna kaza. Me ake nema ne? Da haka a taƙaice, wannan hayaniyar da take tasowa, wallahi tallahi malam, aiki ne ake wasu, kuma wata manufa ne ake da ita. In kuka bari aka zubar da kimar malamanku ta zube, to gobe fa ba wanda zai zo ya ce muku Allah ya ce, annabi ya ce. Shikenan halaka ta zo wa al'umma. Mabarnata za su yi ta barna, azzaluman shugabanni za su yi ta zalunci, barayi za su yi ta sata. Amma kowa ya sani a Najeriya, wallahi tallahi malam, malamin addini yana da kima, yana da daraja. Yanzu ku duba 'yan ta'addan nan, 'yan bandit masu kashe mutane, masu mai duk ƙasan nan aka rasa wa zai iya tinkaran su ya je musu magana, wallahi malam addini. Wallahi ni ɗin nan da nake muku magana yanzu, wallahi in zan samu escort, wallahi sai an raka ni na shiga addajin da suke kama mutane suke kuma musu aji, kuma su girmama ni su rako ni. Me yasa na samu wannan credit? Saboda Allah ya ce, annabi ya ce. Amma wani gwamna ya isa je, wani soja ya isa je? Malaman addini su suka ba da wannan tarihi, suka shiga haddaji suna rarrashin mutanen nan. Yanzu ana magana za a yi sulhu da mutanen nan, cewa suka yi ba su yarda da kowa ba a Najeriya sai malaman addini su zama su ne tsakaninsu da gwamnati. In dai da malaman addini a teburin, za su zo su ce Allah ya ce, annabi ya ce, su gaya gwamnati gaskiya, su ma a gaya musu gaskiya, sun yarda za su sulhu. Yanzu ba abin da ake ciki kenan. Dan siyasa ya yarda cewa in yana neman wata biyan bukatarsa al'umma sai ya nemi malamin addini. Da haka ya za su yi su rugurguje muku malaman addini?
Ta hanyar kwakwale-kwakwale da faɗin maganganu waɗanda ba su da hawa ba su da sauka, shirme da wauta da rashin hankali. Ku faɗaka ku gane, fatanabbahu in lam takunu mislahum innal tanabbuha bil kirami fa'ulu. Ubangiji muke roƙo ya ba mu dacewa, ya kare mana mutuncin malamanmu, ya kare mana mutuncin da'awarmu. Allah Ubangiji ya raba mu da sharri masu sharri. Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu rayu akan addini, mu yi rayuwar mu akan addini ko mu mutu akan addini. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.